Shi ne.
Akan batun waƙafi ne. Batun cewa tambaya kusan biyu suka yi a cikin tambaya ɗaya, cewa za a iya yi maraye waƙafi mutumin da bai rasu ba. Na biyu kuma, idan aka yi waƙafi sai ya zama kaman abu ne na 'ya'yan itatuwa da sauransu, magajin shi mamacin da aka ma waƙafin za su iya amfani da wannan abun ko dole sai dai abun ya tafi a sadaka? To a lokacin lokaci ya ƙare muka nemi su bi mu bashi don aka zo filin
Ya fi niyya mai wakafin ne.
To, okay, tun daga wajen yin waƙafin.
Eh, tun lokacin yin wakafin.
Allahu akbar.
In ka yi wakafin ka ce fakire ne su kaɗai, ka sayar masu wakafi, to magana ta kare.
Na'am.
Waɗannan na marayu ne su kaɗai, to magana ta sai. Amma wakafi ne na Allah. Kai kana ciki, iyalanka suna ciki, miskinai suna ciki, fakire suna ciki, jikokinka, danginka suna ciki. Wakafi ne.
Allahu, shi ma yayi.
Ai, shi ne abin da manzo Allah ya yi ma kenan sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Manzo Allah ya bar gonansa wakafi, ina na dare, ina ciki, iyalansa suna ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai bar komai a duniyan ba shi wannan wakafin gonan da ya samu da shi ke ciki.
Allahu akbar.
Kuma bayansa su na Ali da Abbas suke ciki, suke kula da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To saboda wannan wakafin da nasa ne, kuma ya fada da iyalansa da jikokinsa da fakirai da miskinai.
Na'am. Na'am.
Wannan wakfi ne gonansa da ya doke shi a cikin homsi.
Na'am.
Wannan shine wakfi.
Na'am.
Saboda mutum ya yi wakfi, zai iya yin wakfi to ce kaga wannan wakfin ‘ya'yana ne da jikokina da miskinai nau'i kaza. Ina gidan ka ce miskinai, ina daga tafi?
Ai sun kusa miliyan 100, miliyan 100 da kaza na.
Ka ce miskinai da suke ta siffa kaza, wanda ya fada a cikin bashi, miskinin da an kore shi gidan haya,
Haya. Na'am.
uwan marayu, marayu, to waɗannan na bar masu wannan wakfi ne. To ba laifi ba ne.
Na'am.
Ko gidan da kake ciki, kana da gidaje da yawa, in za ka bar duniya shi ka ce to kaga ku ci gadon komai, amma gidan da kuke ciki kar ku sayar, kuma da shi wakfi.
Allah sarki.
Ku 'yan dangi ku duka in kun ci gado can, to ina so a nan wurin da ku da jikoki na nan gaba shine wajen haduwan ku ku yi zumunci, kar ku sayar.
Na'am, akwai hikima sosai.
Ina gane eh, in ba haka ba rabuwa za su yi.
Ƙwarai.
In kana da gida biyar, shida, shi ka ce ɗayan nan ba sai da shi za a yi ba, amma baya cikin gadon ku, ku raba gado.
Sai a ba da ɗaya a matsayin waƙafi.
Amma wannan gidan ina so da ku da jikoki da tattaba kuna na duka ku ringa haɗuwa nan kuna zumunci har ila yawmal kiyama.
Na'am. Allahu akbar.
To nan zaka hada zumunci da baka taba yi ba.
Na'am.
Amma aka raba gidajen, to ba farko fatiran farko in su sun hadu jikanka farko, na biyu, na uku, she sun rabu.
Eh. Aha. Da ba za su sun rabu, gaskiya ne.
To ana yin wakfi wannan na dangi kansu da amana za a iya wannan.
Na'am. Na'am.
Ko a ce wakfi ne na abin da ya shafi masu tafiya.
Na'am.
Kallawo mai tafiya za a gan bala'in da yake ci, wani abu ya same shi ba. Ko wakfi irin abin da kuke na alheri. Wata na abin da ma za ku sa mai da irin wannan wahalan da kuke shi mutum zai ce Africa TV na gina gida kaza, na ba da wuri gida kaza, ku ringa kula da abubuwan da kuke yi.
Yanzu duk kuɗin hayan da aka samu a sa ko.
Ko a ce duk tafsirin da za a sa al'umma su karu, maimako karɓi kuɗi a wajen mutum, to ku ringa ɗauka wannan wurin.
Na'am.
To mutanen ba san irin waɗannan abubuwan ba. Waye kan mutanen da kuke yi, wani ya samu shirya cikin kagin ladan Allah kawai na sani.
Na'am. Allahu akbar.
To ba kowa zai yi ba, to wanda suka yi ya tallafa masu. Shi ka duba talabijin da suke fita da tafsiri kartuka, ka sam katon gida ko wani abu ka ce to ku rubuta takarda, amana ne, wannan wakfi ne iya rayuwan wannan abu.
Na mallaka. Na'am.
Yayin da kuna ga abun babu shi, ku gina masallaci ko ku sai da shi ku yi mana wakfi wani makarantu da ya ba gado ba ne.
To Wani abun daban da zai kawo lada. Na'am.
Shi ka kafa shirci da shi za ku kula da shi da malamai tafsiri a cikin Ramadan da na hajji. Duba hajjin da kuke yi kullum ne kuke ta yi, ba yanda za a yi mai za a saya, duba yanda mai da abubuwa a ce an yi wannan, me zai rage ma?
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai. Wallahi babu.
To amma waɗannan ƙananan ayyuka ba mu saba da su ba. Kan kalla da na tafi umra, na ga abin da ake sojiya ba ni mamaki.
Na'am malam.
Zan shiga bandaki, shi na ga mutum a tsaye, irin dai masu kuɗin suna abinci a gidajensu da azar. To she zai saya ya ce an gama sallah ka zo nan, zan tafi gida dan Allah ka ci abinci. Dan Allah yake hada ka ba.
Roƙon ka yake da Allah.
Roƙon ka yake yi.
Kuma shi zai ciyar da Allahu akbar.
Shi zai ciyar da kai. Saboda ya san miye ciyarwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya san miye ciyarwa. Wakafin su kenan, waye gari mai kuɗi ya ɗauke shi aikinsa kenan. Zai yi abinci ya shanu raguna manya-manya kamar 10 ya abinci. To shi ya ce wani ka kawo mutum 20, wani ka kawo, a ringa biyan ka.
Allahu akbar.
Don su ci abincinsa.
Allahu akbar. Allahu
Shi ka je Ramadan yadda suke binka, don sun san miye Allah, sun san miye alkawarin Allah.
Allahu akbar.
To ya kamata mu Wayyo, a fahimci.
Malam, ku gashi ku malaman ku ake malayi a gida. Masallatan ku an cika, fuqara'u da mata da an cika, ana neman ku ku ba da.
Shi hajjin nan da alazanmu sun san yadda manzan ya kwaɗe ta da ciyarwa haji.
Allahu akbar.
Ya raba raguna Madina baki ɗaya, ya raba masu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wani yanzu ya tafi ya sa shanunsa ya yanka an ci, shi kenan.
Shikenan.
Ya gama. Amma shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam rakumi ɗare ya yanka ranar Mina.
Allahu akbar.
Yanzu mu da ba komai ba muke da shi, amma wallahi da an yi sallah waye gari da asuba na assalamu alaikum na gan gida ya cika.
Allahu akbar.
Daban-daban.
Mabukata ne.
Mabukata ne. Dan nama suke so. Kaddaran kana da iko, Turkiya suke tattara kuɗi su ba kamfanuka zo su wasu raguna su yanka su ba mutanenmu. Muna da dukiyan da za a iya ce da kowa masu. Akwai alazanmu wanda zai iya su shanu 100,000.
Na gane.
'Yan siyasa mu suna da dukiya. Akwai wanda ya ce da ni na da kamfanin 26, kowane kamfani shegya da al'umma dukiya suke da shi. To irin wannan babban sallah su nemo kamar Afirka TV, ce ina so ku ciyar da mutum 2,000, a yanka rakumi guda ɗaya ba mu wannan ranakun dai, ranar idin da ba taɓa halitta irinsa ba, kuma ba ayyukan da yake yanka a cikin wannan rana.
Ba a saba ba. Na'am, na'am. Na'am.
Me zai rage maka? Lahiran kake nema. Su to su ba ma sun san kima ranan ba.
Wayyo, wayyo.
Barantana yi wani abu. Kowane rana da kiman da ake so. Ranan abin da ake so wannan ranakun, ranar idi da kwana uku da suke bin sa. Zuba da gini.
Fasalli li rabbika wanhar.
Wani har. Fasalli rabbika wani har.
Wanhar.
Umarni ne. To ba za a yi ba.
Gaskiya ne. Ranar Arfa a yi mata azumi, a yi addu'a. Haka dai ranar idi da Allahu akbar.
Don ku samu aljanna.
Allahu akbar.
To wallahi malan nan da na gan fakire. Tun nan har ƙarfe 5 da yamma. Ko me kayanka zaka sha mamaki.
Zai ƙare.
Ka ka ce ake yi ka ringa ba su kaɗan kaɗan.
Saboda yawan jama'a.
Wani ba zai samu ba.
A haka.
Ustazai nawa ne masu wazin ɓoye maka za su yi, wallahi ba su yanka ba.
Allah sarki. Allahu akbar.
Ba su yanka ba, kuma yana da iyali guda biyu guda uku. Ka san ustazai da sha'anin mata.
Eh, a fara wa sana'a.
To ina da yara ici me.
Allahu
To tun da ba ku kusa da gima, ku nemo masallatai ku ce to kaga gara kuma a yanka ba wani ranan da yanka maka kawai ga ibadansa.
Allahu akbar.
Ga yadda Allah ya sara maka. To amma ba shi mutum ya sayar ba. To a shahid wakafi kenan a sojiya.
Na'am.
A doko mutum kawai ringa ci abinci da azhar.
Allahu.
Akwai wanda kuma ina tsaye zai ce ga takarda ku je gidansa a rubuta.
Na'am.
Zai ɗauki nauyi abincinka da safe da yamma da dare da tufafi da kake sakawa da iyalinka da rashin lafiyar da ya samu, an doki nauyi komai a gunka, amma ka takbira ce ihrami Ya wuce ka harami.
Ya wuce ka. Allahu akbar.
Kana gane karatun?
Na gane malam.
An rasa me za a yi wakafin.
An ɗauki nauyin rayuwar mutum. Ana son ya je yi ibada.
Baki ɗaya. Eh, ana ibada abin da ake so su masu shiga ciki. Ana ce ka kamar salatu kana masallaci manzo Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To abin da suke sa rai, in dai har sallah hamsa salawat ka ringa sa kamar sala, Kana cikin masallacin, ka zama salihi mutum.
Kana cikin masallaci. Allah, okay, to in ka musu addu'a.
In ka musu addu'a kuma kai kanka sun taimake ka da yin aiki alheri.
Allahu akbar.
Sa ran da suke yi kenan. Za a doki nauyinka baki ɗaya. Amma waye girka ka masa rai same ka masallaci manzo Allah. Kuma an gama ka saya kana tilawa.
Allahu
Don ka tafi gida duk abin da kake so abinci aima.
Akwai. Allahu akbar.
Wakafi kenan suke yi. To mu ba mun fahimci abubuwan ba. Ustazai da su masu kuɗin har yanzu ba fahimci juna ba. Kuma 'yan boko namu
Wannan mutanen ma masu ganin iya gina masallaci shine kaɗai waƙafi. Iya masallaci shine kaɗai.
A shine. Masu kuɗinmu na 'yan boko sun fi masu 'yan kasuwancin mu.
Muke su suna ɗan
Eh, amma an tafi da shi kasa waje.
Kuma.
Turawa suna amfani da shi. Su tsaya su gina lahiransu ba sani ba. Wallahi ba kowane yaushe ake bar ma yara dukiya ba. Ana bar yara dukiya wanda za su yi rayuwa da shi. Kai maka gina lahiranka. Manzala sallallahu alaihi wasallam wakfi yayi, gonan da yake shi zai yi wakfi da shi da iyalinsa. Da baya ya bar duniya, to yana wakfin ya zuba a wajen Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas yana so ya mai da shi gado tun da shi ne mai gado, shi ne.
Baffan shi baffa ne.
Shi faffa ne, shi zai ci gado kan manzo Allah. Shi na Ali ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Da shi da na Fatima za su ci gado. Nan ba na Fatima ya doki rabi bayan iyalinsa ya doki rabi, iyalinsa suka ɗauka tumuni. To abin da ya saura shi na Abbas ya ɗauka. Na fata an gane.
Na'am.
Shi na Ali ya ce ai wakfi ne.
Ba zai yiwu. Ba za a ba za a ba ummahatul mu'minin ba.
Ba zai yiwu Ba za a ba, ya ce wakfi ne.
Nana Fatima ba za a ba su.
Shine wai su bidoyi yan bida suna ce wai shi na baka ne hana. Shi na baka ne hana.
Ya hana gado, Ya hana kaza.
Sai na Ali malami ne gaba da baya.
Mai fiqihu sosai.
Mai fiqihu kuma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya sa ci gaba.
Amin ya rabbal alamin. Yau masu kallo, muna ba ku haƙuri, tambaya ce ba ta bukatan katsewa, kun yi ta ƙoƙarin shigowa saboda shi jawabin na wakafin ya samu ya fito daidai gwargwado. Kuma mai tambaya ya samu rabin ɗaya amsar tashi da cewa za a iya ma mutum wakafi yana da rai. Kaga kenan shi ma'aiki tun da ran shi ma yayi.
Ya yi wakafin kansa.
Sannan Yawwa, yana yi tun da ransa, don haka amsa ta
Mutum zai iya wakafi a kansa ina na da rai.
Na'am na'am na'am.
Zai yi ma wani wakafi amma kansa ya hada da miskinai.
Miskinai, na'am.
Iyalinka kana tsoro bayan ka mutu sun ci gado za su zamana mabarata. Ka san yara dai.
Sosai.
Ka bar masu dukiya amma ka san cewa bayan sun raba dukiyan za su shiga maula.
Ba za su kula da ita.
To ka ce
Suna cikin wakafin.
Ka samu bar masu su yi abin nan su. Ka bar masu kamar kana da gida bakwai Abuja. Shi ka ce to guda biyun nan ba na gado ba, na wakfi ne. Wakfin nawa da ku da jikokinku. Abin da aka samu a ciki na shekara ku ringa rabawa.
Rabawa.
Ila yawmal kiyama can ku raba. Ka san lalacewansu ya kai yanzu ka bar masu Abuja baki da sun sai da shi za su cinye kuɗin.
Ayyo. Kuma a dawo rayuwa.
A dawo rayuwa na maula da iskanci.
Maula.
To shi ka ci kaga ina da gidaje guda shida. Biyu ina Kano, biyu ina Abuja, biyu ina Lagos. To biyu na Kano wakfi ne ni da ku da iyalanku da matana. Kada shiga cikin gado. To kaga kowane shekara sha karɓi wannan kuɗin.
Wanda daman ya riga ya bindiga da gadon shi, to yanzu a nan zai dan dinga samun na abinci.
Zai makale.
Na'am.
To wakfi kenan.
Na'am. Malam, akwai wata mas'ala da ake cewa wai nazir ɗin waƙafi. Shi ko me ake nufi da shi? A ce in aka waƙafi sai a ce ga mai kula da waƙafi.
Eh, to in ba haka ba za a zama lafiya ba.
To dole malam sai cikin magada ko koda baya cikin?
A'a, ko aminensa ko hukuma wanda sun san me suke ba zalunci.
Malam, ƙasar Larabawa suna da Wizaratul Irshad wal Awqaf.
Awqaf.
Wizaratul waye wal Awqaf.
Awqaf.
Wizaratul Shu'un Diniya wal Awqaf.
Wa Awqaf.
Na'am.
A kula saboda wayansu inda ba kafa duk abin da ba doka a ciki Zai rushe.
sai a rushe. Kai, subhanallah.
Ai malam, musulunci ka bar musulunci.
Musulunci wayayyen addini ne.
Eh.
Na'am.
Shi sa dole ne a samu wanda zai kula da wakfin kuma a tsare a rubuce. Gwamnati kuma sa hannu ana kula da don kar wani cuce wani. Ai
TV3, tafarkin rayuwa.